Malam, ina tambaya ne game da hukuncin 'yan kasuwar da suke siyar da kaya, amma da sun ji kayan nan da suke siyarwa ya farashin shi ya ƙaru, su ma sai su ƙara kuɗi ba tare da sun siyo sabo ba. Shine yake tambayar hukuncinsu.
To, Malam Yakubu kashe ko?
Na'am, Ahmad Yakubu.
Malam Ahmad Yakubu. Malam Ahmad Yakubu, haka ne, kasuwanci al'amari ne mai sauƙi kuma mai wahala. Kowa da inda yake kallo. Wani zai ce maka a'a, bai kamata ba, ya kamata su sai da wannan, amma a nasi ba inda za a ce maka ɗan kasuwa ya so kayan shi ₦10 misali, ya so 10, sannan aka ce kayan nan ya koma 15, aka ce mishi to ya ware wanda ya so 10 nan sai ya ƙare da shi, sannan ya je sai na 15, sannan sai ya je so. Ba inda aka faɗa ka. Wannan shi tsoron Allah shi, kamar da muka magana a farkon magana, shine zai ba shi dama ya ga ya kamata ya mutane sauƙi ko ya kamata, domin idan ya sayar 10 ɗin a yanzu, in ya je sowa ai kuɗin ba su kai ba.
Gaskiya ne.
So saboda haka ya dangana da yanayin mutane. Shi ɗan kasuwa idan ya tsawwala, ya ɓoye kaya, ya tsawwala mutane, ya san ya tsawwala, ya tsawwala, shi ma Allah zai tsawwala mishi. In kuma ya mutane sauƙi, ya san ya musu sauƙi. Amma ka ɗaure mutane, ka ce musu a 'yan kasuwa in kun so wannan kaya, tunda kaya bai tashi ba, to inda laifi, tunda kaya bai tashi ba dole ne ku sai da shi haka har sai idan kun ƙarar da wannan ku je ku so. Inda kawai ɗan kasuwa zai laifi shine inda zai je ya sai kayayyaki a kasuwa, abin da ake buƙata, sai je sa a warehouse ya binne su, ya kulle su, a yi ta neman abin, a yi ta neman abin, duk inda ya je akwai abin ƙauye, je sai ya zo ya ɓoye, ya ƙi fitowa da abin sai ya tabbatar ko ina babu, to sai fito kuma ya sa inda shi yan shi ke so dole a saya. To wannan shine ya laifi. Amma wanda kawai yana sai da ɗan kayayyakin shi kuma kaya tashi, ya zo abubuwa sun tsada. Yanzu misali, ka so kayanka kana sayarwa, sai aka zo ka ci an ƙara mai da ka siye shi kana sayan shi 600 da wani, an ce ya koma 1200 misali. To wannan kayan in ka sai da shi a yadda yake, Kuɗin motan ma da za ka shiga ka je ka sake so wani, ai ya zama jidali, dan masu mota da sun ƙara, ko ba ka ba ne?
A yanda yake. Haka ne.
Da ma cewa idan aka sauke kaya kuma aka so a samu naka, kai ma ya sauka. Misali zan maka, kwanaki fulawa ta tashi sosai. To daga baya ta zo ta sauka. Na tambayi 'yan kasuwa da dama, suka ce min eh, fulawa ta sauka, kuma sun sauke, wani ma ya sauke 20,000, wani ma sama da haka. To sai kai kuma naka zo ka ki sayarwa, sai ka ki saukewa, kuma ka so shi da sauƙi din, ka ki saukewa, ka cuci al'ummanka. To kai ma kuma ka gama tara kuɗin, sai ka ji gobara ta zo ta lashe, ko 'yan fashi zo su ƙwace, ko wani abu zo ya faru. So ala kulli halin, kasuwanci abu ne a buɗe, kuma mutum yana yin kasuwanci ne don riba. Sharri kawai da ake buƙata da ba a buƙata shine kar mutum ya je ya ci me, kada mutum ya ci riba. Kar ka so abin da yake zaka kara ya zama riba ne. Amma in dai riba ce, ko kuma yadda kake kaso kayan ka kake so ka sayar, kawai zaka manna mishi. Duk masu sayarwa a supermarket da abin nan, ba manna su kuɗin ake ba.
Manna ake.
In an zo ya in ka ga dama ka saya, in ka ga dama ka bashi, ko sauƙi ba za a maka ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi dan kasuwa wanda yake yi na yau da kullum shine aka rena mishi.
Ake zuwa a yi ta
Yawwa, a yi ta fama da shi. So ala kullum halin, abin da zamu iya cewa shine, kai dan kasuwa kana son sauƙi, ka mu'amalanci mutane da yadda kake so kai ma a mu'amalance ka. In ka je inda zaka so, kai ma kana neman sauƙi. To ashe wanda ya zo saya a wurin ka, shi ma yana neman sauƙi. To sai ka duba kuma ladarara wa ladarara. Musulunci bai san cuta da cutarwa ba. In ka ga zaka cutu, sai ka tsaya. In ba za ka cutu ba, sai ka shiga. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.